Addu'ar Christian da Muslim, Malam Bello Al-Mufti da Senator Danjuma La'ah.
Yana cikin mota? Ina zuwa, ina zuwa to. Zo mu je, Abdullahi.
Muna cikin addu'a. Ya Allah mai iko duka, da ya kawo mu nan lafiya, mu zo mu samu 'yan uwanmu mutanen Zamfara. Mu roka albarka da kuma samun cin gaba na Wazirin Adamawa. Allah, inda muka saba maka, ka yafe mana. Mun zo neman alfarma ne wajen ku, kuma muna tabbata za ku ba mu. Haka na sanda roƙo na cikin ɗanka Kristi.
Ya aiki.
Amin.
Ina Ustaz Malam Bello Al-Mufti? Malam Bello Al-Mufti, sai ka zo ka buɗe mana wannan taro da addu'a. Yana kusa? Ina Malam Bello Al-Mufti? Ya zo a gurguje ko na yi rigima na buɗe. Malam Bello Al-Mufti. To a buɗa masa da Allah ya zo. A'a, a'a, a'a. To Malam Bello, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, kai ka ba da mulki, ya Allah, ka ba Atiku mulkin Najeriya. Ya Allah, kai ka ba da mulki, ya Allah, ka ba Atiku mulkin Najeriya. Ya Allah, idan ka ba shi mulki, ya Allah, ka ba shi ilimi irin na Annabi Yusufa. Ya Allah, idan ka ba shi mulki, ya Allah, ka ba shi hikima ta mulki irin ta Annabi Yusufa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, kai ka ba da mulki, ya Allah, ka ba Dr. Dauda Lawal Dare gwamnan jihar Zamfara. Ya Allah, idan ka ba shi mulkin, ya Allah, ka ba shi hikima irin ta Annabi Dawuda. Ya Allah, ka ba shi ilimi na mulki irin na Annabi Dawuda. Allah, ka taimaki jam'iyyar PDP. Allah, ka taimaki dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP. Allah, ka isan mu daga APC. Allah, ka tarwatsa APC. Allah, ka taɓar da duk mai takara APC. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To a gurguje jama'a, a tawagar mai girma shugaban ƙasarmu na gobe, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, akwai babban shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Dr. Iyorchia, Senator Iyorchia Ayu. Sannan akwai mataimakin To, ina shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara mai riko, Alhaji Zangina?
Zo tare da daraktoci ka za ku yi jawabi. Amma ya wajaba ku san waɗanda suke tawagar mai girma shugaban ƙasa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP, PDP, Power, Nigeria, Nigeria, Zamfara fa. Masha Allah. Your Excellency, the chairman of our great party, Dr. Iyorchia Ayu. Yeah. Okay, so sorry. So, sir, I will seek for your indulgence to speak in the local language for the benefit of our people. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tsaya nan a madadin shugaban jam'iyyar PDP, Honorable Mukhtar Muhammad Musa, wanda ya samu ɗan ibtila'in rashin lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Let's go down.
Bayan da jerin taro da jerin sunayen manyan jama'a da suka zo, muna musu barka da zuwa a wannan tamu jiha mai albarka. Da fatan za a yi wannan taro lafiya, a ƙare lafiya. PDP, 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 Nigeria, Nigeria, Zamfara fa, Zamfara fa, Allah ya ba mu sa'a.
To jama'a.
PDP! Mutanen Zamfara, yanzu za mu ji jawabi daga wurin darakto na taro, Malam Wadatau Madawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu sadakar rayuwa, ya ba mu sadakar lafiya ingantacciya, kuma ya haɗa mu a wannan taro a wannan babban jiha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, Allah ya kawo mana shugaba wanda zai jagorance mu mu fita daga cikin ƙangin da muka shiga na rashin tsaro, na talauci, na rashin tattalin arziki, na rashin ingantaccen ilimi, na rashin ingantacciyar lafiya, na damuwa da muke fama da ita. Wannan shugaba namu, dattijo mai albarka, dattijo mai hikima, shine a Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi cikakkiyar lafiya, ya ba shi ingantaccen ilimi, ya yi mai jagora, ya aza shi bisa ga hanya madaidaiciya wanda za ta tabbatar mana da alkhairi a cikinta. Haka kuma akwai matashin dattijo, Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare. Allah ya ba shi mulkin jihar Zamfara, ya ba shi ingantaccen ilimi, ya yi musu jagora baki ɗaya domin su tabbatar muna da ingancin tsaro da tattalin arziki da ilimi da dukkan abin da muke buƙata na rayuwa na yau da kullum. PDP, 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 Nigeria, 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 Zamfara fa, Zamfara fa, Zamfara. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Yanzu za mu saurari Dr. Aslam Aliyu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! PDP! Nigeria! Zamfara fa! Ban ji ba, Zamfara fa! To alhamdulillahi, muna miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Zamfara yadda kuka nuna goyon baya matsayin ku jajirtattu don duk mutanen da kuka
Noma na kana tsoro a sace ka. To me ya kawo illan nan? Abu ɗaya ya kawo illan nan shine shugabanci ba na gari ba. To abin da muke so a kawo mana shugabanci na gari. Kuma ina alƙawari insha Allah shi ɗan takararmu na shugaban ƙasa idan ya riƙe tsaro a jihar Zamfara, to insha Allah duka ayyukan nan za su karu da gaba ɗaya. Dan mun imani cewa ni a matsayin mataimakin gwamna da na yi a jihar nan, na san mutanen jihar Zamfara suna da aƙidar son aiki, za su iya tashi ma kansu, za su iya neman kansu abu a jihunsu. To mutanen jihar Zamfara, ina da roƙo guda ɗaya. Da Allah ina roƙon ku, ku fito ku zaɓa Atiku Abubakar ranar 25 February 2023. Ku amince za ku zaɓe shi, to Allah ya mai da kowa gida lafiya.
PDP! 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 To jama'a, wa ya san Dino Melaye? Wa ya san Dino Melaye? To jama'a, muryar ta ɗauko gargada, saboda haka ga Dino Melaye.
PDP! PDP! Da bala da bala'i! Da bala da bala'i! Da kunu da kunama! Da kunu da kunama! Da masi da masifa! Da masi da masifa! Da Dauda da Matawalle! Da Dauda da Matawalle! Da Atiku da Tinubu! Da Atiku da Tinubu! 'Yan Zamfara, ku tafa wa kanku, ku tafa wa kanku! Na samu labari shekaran jiya an ce wani ya shigo garin nan sunan shi Tinubu, mutane suka ƙi fitowa. Yau Atiku ya zo, ga mutane ko ina. Jama'a, a tafa wa Atiku, a tafa wa Atiku. Yanzu ba da ɓata lokaci ba, za mu kira ɗan takarar gwamnan mu wanda zai kori shaidan, zai kori barayi, zai kori yan iska. Kowa ya tafa wa Dauda.
PDP! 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 Nigeria! Zamfara fa! Kun tabbata da ikon Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwana maza da mata, manya-manyan baƙi da suka halarta, al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah. To alhamdulillahi, wannan da kuke jira yau gashi ya bayyana. Yau Mahadi ya bayyana a Zamfara. Kun shaida? Kun shaida? To alhamdulillahi. Kamar yadda kuka sani, ɗan takararmu na shugaban ƙasa yana miƙa ta'aziyya ga al'ummar jihar Zamfara waɗanda suka rasa rayukansu wajen ta'addanci. Da fatan Allah ya ji kansu da rahama. Waɗanda kuma suke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Saboda haka, kamar yadda kuka sani, wannan ɗan takarar namu na shugaban ƙasa ƙwararre ne. Ƙwararre ne wanda da ikon Allah za mu yi maganin matsalar tsaro a Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Ba mu da haufi, insha Allahu, da mun anshi mulki, matsalar Zamfara da Najeriya ta ƙare. Saboda haka ku kwantar da hankalinku. Sannan ɗan Gogagge ne wajen tattalin arzikin ƙasa, don kowa ya san shi ɗan kasuwa ne. Mun san irin abubuwan da ya yi a ƙasan nan, ballantana kuma idan ka je Adamawa za ka san cewa cikakken ɗan kasuwa ne. Saboda haka, kamar yadda kuka sani kuma, a da yanda Gusau take wajen kasuwanci, to da ikon Allah wannan kasuwanci zai dawo, don za mu yi maganin tsaro. Sannan mutane za su iya zuwa gonakinsu su yi gona, su yi noma, insha Allah. Saboda haka ina kira gare ku, ranar zaɓe ku fito ƙwanku da kwarkwatarku, ku zaɓi wannan jam'iyya tamu ta PDP. A kasa, a tsare, a raka. Kun yi alkawari? Kun tabbatar? To, alhamdulillahi. Saboda haka zan taƙaita bayani na, saboda ɗan takararmu shi ma zai zo maku bayani, kuma yana kan hanya don zai koma Sokoto, insha Allah. Distinguished ladies and gentlemen, I'm pleased to inform you that our president, insha Allah, in 2023, Alhaji Atiku Abubakar, is here with us. He is a man of integrity. He is very, very enterprising. And I can assure you, security is of great concern for him. And therefore, I'm giving you assurance, insha Allah, the insecurity we are facing in this country and Zamfara in particular will come to an end. I also want to assure you, all those traders that we have in Zamfara, I can assure you that we have plans for you, and by the grace of God, trading will continue in this state. And there's so much other things that we are going to do in 2023 after taking power from APC, insha Allah. Therefore, I'm going to stay here because our president, insha Allah, is heading back to Sokoto. Thank you very much for your understanding. Thank you very much for the welcome, for the warm reception. Thank you and bye.
Jama'a, a tafa wa Dauda, a tafa mishi. To, da Tinubu ya zo Zamfara ba a karbe shi ba, sai na tuna da wani karin magana wanda ya ce gwano baya jin warin kansa. Ko ba haka ba ne? Da yana jin warin kansa ma ba zai zo Zamfara ba. Mr. President, I want to remind you that the governor of Zamfara mentioned some time ago that if he betrays PDP and leave PDP, anything he's looking for in his life, may he not get it. That was what Matawalle said. Matawalle shi ya faɗa, ya ce idan ya bar PDP, duk abin da yake nema a rayuwar shi, Allah kar ya ba shi. Yau kuma mu muna nan muna ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ka amsa addu'an Matawalle, ka amsa addu'an Matawalle. Ku yi mishi ó dàbọ̀, ku yi mishi ó dàbọ̀, ó dàbọ̀, ku yi mishi bye bye, ku yi mishi bye, yan Zamfara, ku yi mishi bye bye, ku yi mishi bye bye, sai wata rana, sai wata rana. Dauda ya yi gaba, na baya, na baya. Jama'a, yanzu za mu kira mace kamar miji, mace kamar miji, wanda a Najeriya kowa ya santa da gaskiya, ta bar tsintsiya ta dawo lema. Kowa ya tafa mata, Naja'atu Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'ar Zamfara, salamu alaikum. Minti 1 aka bani, saboda haka minti 1 ni tambaya kawai zan yi. Allah ya tambaye mu, ya ce ina za ku haɗa tsakanin makaho da mai ido?
Sai Allah ya rubuta mana gaskiya a sararin samaniya. Sai ya nuna mana wanda an ce test microphone ya lashi microphone. Allah ya nuna mana a zahiri cewa Tinubu komai nasa na ƙarya ne, ba ma sunansa Tinubu ba. Bai yi makaranta ba, ya ce ya yi. Sunan iyayensa ya canza, ya ɗau sunan iyayen wasu. Jama'a, ana gane munafikin mutum da abu uku: in ya yi magana zai ƙarya, in ya yi alkawari ba zai cika ba, in ka ba shi amana zai ci. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka shi kuma Matawalle, tambaya kawai zan masa. Yau 'ya'yan Zamfara sun yi shekara 3 ba NECO, babu WAEC. Amma tambayar shekara 5, shekara 4 tun da ya zo kenan. To magana da nake so in yi, Zamfara tana daga cikin jihar da ta fi kowace jiha arziki wajen noma, gwal, zinari, azurfa. Ina tambayar da nake wa Matawalle ɗaya ce: wai gwal ɗin nan da aka ɗauka aka kai wa Janar Muhammadu Buhari na waye? Waye ba shi iko? Dan me isa ga hakkinku, ga dukiyarku, za a talauta ku, a kassara ku? Yanci ba na rago ba ne, jihadi shine neman hakkinka. Mu tashi mai neman hakkinmu. Jama'a, salamu alaikum.
Jama'a, a tafa mata, a tafa mata. Mun gode. Yanzu da kafin a kira, one minute sir. Kafin mu kira Director General ɗinmu, kowa ya san tsohon gwamnan Adamawa ya dawo fatinmu, ya bar APC. Zan kira shi yanzu ya gaishe ku, ya hannu kawai zai daga muku hannu. Gwamna Bindow, ka gaida mutanenka. Ya dawo PDP. Tsohon gwamnan Adamawa kenan ya dawo PDP. Yanzu zan gayyaci Director General na wannan tafiyan, shine gwamnan Sokoto, shine Matawalle Sokoto, shine tsohon shugaban kasa na House of Representatives, Governor Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. PDP! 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 Nigeria! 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 Zamfara fa! Ban ji ba. Zamfara fa! Zamfara fa! Zamfara fa! Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Dr. Iyorchia Ayu, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, kuma in Allah ya yarda shugaban ƙasa mai jiran gado, Wazirin Adamawa, Alhaji Dr. Atiku Abubakar. PDP! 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 Nigeria! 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 Zamfara! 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 To muna godiya. Tare da uwar gidansa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, in Allah ya yarda, gwamnan jihar Delta, Dr. Ifeanyi Okowa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa na da, Alhaji Architect Namadi Sambo, mai girma gwamnan jihar Sokoto na da, Alhaji Dr. Attahiru Dalhatu Bafarawa, da sauran shugabanni da ke nan. Jama'a jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara wa Allah godiya da yau ya kawo mu a gida Zamfara, kuma mun ganar ma idanunmu.
Tarbo da aka yi muna, babu shakka jihar Zamfara ta jam'iyyar PDP ce in Allah ya yarda. Mun gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Najeriya, Zamfara fa. Mun gode.
Thank you very much. Please, can we give him another round of applause? A tafa mishi. Yanzu dai tsakanin APC da PDP akwai wani karin magana: kowa da ya tuna da bara, kowa da ya tuna da bara bai ji daɗin bana ba, ko ba haka ba ne? Saboda haka za mu kira wanda zai mana mataimakin shugaban ƙasa, insha Allahu, shine gwamnan Delta, shine kuma na kusa da shugaban ƙasanmu, Governor Ifeanyi Arthur Okowa.
PDP! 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 Your Excellency and presidential candidate Alhaji Atiku Abubakar GCON, my national chairman, Senator Dr. Iyorchia Ayu, the witness on other protocols already established. I want to thank the people of Zamfara for what I've seen here today. I thank you for mobilizing the people in great numbers to welcome Alhaji Atiku Abubakar, the next president of the Federal Republic of Nigeria. I'm very glad with what I see today. We have been going round several states, and wherever we go, we have been received with great numbers of people, particularly in the Northwest zone. You have done so well. We started from Kaduna. They received us in great numbers. We went also to Katsina and were received in great numbers. And here in Zamfara, even after Kebbi, we were received in great numbers. I thank all of the PDP, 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 Nigeria, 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 Zamfara fa, Zamfara fa, Zamfara fa. Assalamu alaikum. Nigeria! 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 Zamfara fa! Zamfara fa! We truly want to thank you for what you see. I am very convinced that we have already won with over 80% vote in Zamfara. And I thank you for rejecting the APC, because the APC brought insecurity to us. They brought hunger. But Atiku is coming to drive away the hunger. Atiku is bringing peace back to you. Atiku will support your businesses. Atiku will support those who farm. And he will take away hunger. And he will support the education of our children. He will bring Nigeria back to where we expect it to be. We cannot go back to bed hungry. Atiku will help our women. Atiku will help the youths and create jobs for us. That is his promise, to give us a better life, to give us a better Nigeria. And I thank you for supporting him, because you've come in great numbers. As you support him, support Dauda, your son, for it is well with Nigeria. With Atiku, Nigeria will be great again. With Atiku, Nigeria will be great again. God bless you. God bless you. God bless you. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Zamfara fa! Zamfara fa! Na gode.
Jama'a, a tafawa, a tafawa kowa, a tafawa kowa. Yanzu zan koya muku wani waƙa. Na yi sau ɗaya, kuma sai ku yi sau ɗaya, zan gayyaci national chairman. Mai gangadi ba mu son ka, mai gangadi ba mu yin ka.
Atiku Abubakar shi muke yi. Kun gane? To gaba ɗaya sai mu yi yanzu, one, two. Mai gangami ba mu son ka, mai gangami ba mu yin ka, Atiku Abubakar shi muke yi. Jama'a, yanzu za mu gayyaci national chairman na party mu, tsohon Senate President, Professor Doctor Senator Iyorchia Ayu.
PDP! PDP! Jama'a, assalamu alaikum. Ba abin da za mu zo na mu ga mutanen Zamfara. Abin da ya kawo mu, godiya ne kawai. An riga ya ga mun aiki da kuna yi a nan a Zamfara. Ku mutanen Zamfara kun san abin da ya shafe ku. Tun lokaci da APC ya zo, ba zaman lafiya a kasanku. Ba zaman lafiya, ba za ka samu abinci ba, sai yunwa. APC suka kawo muku yunwa, ko ba haka ba? APC suka kawo nun, an kure makaranta yaran duka, duk yaran suna gida. Ba irin wannan gwamnati muna so ba. Saboda haka, saboda haka, mun zo mu kawo muku, ku ci gaba da aiki, aiki da kuna yi. Yanzu dai Allah ya sa an kawo muku wanda ya san inda za a gyara abubuwa da ya shafi mutanen Zamfara. Saboda haka, muna roƙon dukkanku ku fita wannan wata mai zuwa, ko mata da yara da maza, dukkanku ku fita ku zaɓe wanda zai gyara ƙasarmu. Wanda za ku zaɓe? Atiku, Atiku Abubakar, wanda ya san abin da zai yi. Mu dai, ni chairman na party, na zo ba Dauda tuta, in je yi aiki, in gyara mun Zamfara. Mutanen Zamfara suna da komi da komi, suna da gold, suna da abinci, kuma in kun samu wanda zai gyara, zaman lafiya zai dawo. To, da kuka fita da yawa haka, wallahi, mun gode muku. We want to thank the people of Zamfara for coming up en masse to support this party. Since the APC arrived, all of Zamfara is not in peace. Every day, every village, every local government, when you go, they are killing people. Zamfara has never found peace since APC came to power. Zamfara people used to hear of Borno, Boko Haram. But today, the whole of Zamfara has become a war zone. We want to bring back a leadership of this country that will correct this problem. And it is somebody who has already worked as a vice president of the Federal Republic of Nigeria. He knows what to do. We have brought you somebody who has been the vice president of this country for 8 years. During his time, the economy was better. There was prosperity. There was development. He was worried about the Dr. Arthur Ifeanyi Okowa, Okowa na kowa. And I want to assure you that all the governors of Zamfara that will be elected will insist that they perform credibly for their people. And that is why we are giving the flag of our party to our candidate, Dauda Lawal. Where is Dauda? We are giving this flag to our candidate. Ku saurare, ku saurare. So, we are going to give this flag to Dauda to make sure that he will lead the conquest of Zamfara in the whole of this part of the world. And I urge you to vote for our candidates from top to bottom, all our PDP candidates. Wa zai ku zaɓe a Zamfara? In ba shi tuta ko? In ba shi? To, Dauda, mutanenmu ya ce in baka tuta. In ka kama wannan tuta, za ka je ko'ina, kuma
Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo, wayo ƙasar gadona.
Yes. PDP. Jama'a, jama'a, Atiku ya fito. Za mu kira PDP! PDP! Jama'a, Atiku ya fito, a tafa masa. Ladies and gentlemen, while they are trying to fix the microphone, we are going to We are going to invite the next president of the Federal Republic of Nigeria, Atiku Abubakar.
PDP! PDP!
Ina sautin yake?
PDP! PDP! To Allah ya sa na'urar ya dore. A jama'ar Zamfara, yau mun yi matuƙar farin ciki kuma mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu Gusau cikin jihar Zamfara. A gaskiya mun daɗe muna kwaɗayin zuwa Zamfara. Kun san abin da ya sa? Domin abin da muke gani a social media, mu tabbatar gaskiya ne idan mun zo. Sai ku Allah ya kawo mu yau, muka tarar duk abin da muke gani, abin da muke ji gaskiya ne. To Allah ya muku albarka. Da farko ina son ɗauki wannan dama da Allah ya bani yau in yi muku jaje da kuma ta'aziyya, domin ina ji kan banda mutanen Borno da Yobe ba waɗanda suka kai ku rashin jama'a domin 'yan ta'adda da kuma 'yan fashi da kuma sauransu. Don haka muna yi muku jaje kuma muna yi muku ta'aziyya. Allah ya sauke wannan kuma Allah ya nuna mana ƙarshen shi. Amma ƙarshen wannan bala'i, ƙarshen wannan bala'i da Allah da shine idan kun zaɓi PDP. Domin jam'iyyar APC ita ta kawo mana kowane irin bala'i cikin shekaru 7 da 8 suka wuce. Sun kawo mana rashin zaman lafiya, sun kawo mana talauci, sun kawo mana rashin haɗin kai, kuma yaranmu Ba su zuwa makarantu domin ba a biyan malamai, hatta jami'o'i. Duk waɗannan masifofi ne waɗanda jam'iyyar APC ta kawo mana. Don haka Allah ya sauwaƙe mana, amma sauƙin idan Allah ya yarda yana hannunku, domin ku da ƙuri'unku ku za ku yi watsi da su, ku ce Allah wadai, Allah wadai, Allah wadai. Ba za mu sake zaɓen APC ba a ƙasar nan, domin su da kansu da za su zo suka ce jiki magayi. Mun ji jikinmu ya faɗa mana, jikinmu ya faɗa mana. To don me za mu sake yarda da su? Don haka na ɗaya, idan Allah ya yarda, na ɗauki alkawari zan dawo da zaman lafiya. Abin da ya sa na ce haka, da na yi shi na dawo da zaman lafiya a Najeriya. Ban ga dalili da ya sa a yanzu da ikon Allah da yardanku da kuma goyon bayanku ba za mu dawo da zaman lafiya ba. Na biyu, an san mutanen Zamfara da kasuwanci da noma da kiwo, yau duka ba ko ɗaya. Ko ba haka ba? To idan Allah ya yarda da goyon bayan ku, za mu dawo da waɗannan duk sana'o'i. Sannan baya da haka kuma mu tabbatar da makarantunmu da 'ya'yanmu suna karatu ba tare da yin samu wani abin nan ba. Don haka ina roƙonku ku tabbatar da a Zamfara kun zaɓi Dauda Lawal da kuma duk 'yan majalisan da yake zai aiki da su, domin ba amfani ku zaɓe shi sannan ba ku zaɓi 'yan majalisar da za su ba shi goyon baya ba. Kun yarda? Kun amince? Kun amince? To da kyau. Na biyu, a zaɓe na farko shine zaɓen shugaban ƙasa. To wa za ku zaɓa? Na ɗaya, ina son in tabbatar da wannan akwai alkawari tsakanina da ku. Wanne ne za su zaɓi PDP a zaɓen shugaban ƙasa su ɗaga hannu? Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah shi nuna mana. Baya ga haka, abin da nake so kuma in tabbatar muku shine idan kun zaɓi gwamnanku, za mu yi aiki tare da shi mu tabbatar da duk abin da ya kamata ya yi a Zamfara ya yi su. Na ɗaya, a matsayin gwamnatin tarayya muna so mu dawo da hanyar jirgin ƙasa da ta kawo arziki har zuwa Ƙaura. Na biyu, ina so tabbatar muku idan Allah ya yarda za mu yi aiki da gwamnatin jiha da masakan da aka rufe za mu tabbatar da mu ba 'yan kasuwa jari domin su buɗe waɗannan masaka domin a samu aikin yi. Baya ga haka, ƙarshen za mu buɗe iyaka, za mu buɗe boda. Domin dama rufe bodan nan baya kan ƙa'ida, ba su san abin da suke yi ba. An kawo mana bala'in talauci, bala'in talauci aka kawo mana da aka rufe mana boda. An rufe mana mu, waɗansu kuma aka bar nasu a buɗe. To ina adalci a nan? Ina gaskiya a nan? To an cuce mu. Shi yasa Hausawa suka ce naka sai naka. Ko ba haka ba? Naka sai naka. To jama'an Zamfara, ina yi muku albishir. Na ƙarshen, Bakalori Dam da aka hana shi aiki, manomanmu na rani da kuma damina ba su da sana'a, ba su da aiki yi. Za mu tabbatar da gwamnatin tarayya ta farfado da wannan dam insha Allah.
Don haka muna gode muku kwarai da gaske. Ku tsaya, ku tsaya, ku saurara, ni na sani kuma Allah yana gani. Gwamnoni guda biyu a baya sun yi mini alkawari za su yi airport, amma ba su yi ba. Sun yi, sun yi. To gwamnatin tarayya za ta taimaka wa Dauda Lawal mu tabbatar da an yi airport. To, domin an ce a yi magana a takaice cikin Turanci. PDP! The people of Zamfara State, I want to thank you. I want to thank you. I want to thank you. You have shown that you support PDP. Is that not so? God bless you. I have promised if you elect a PDP government, both at the national and the state level, we will restore security in Zamfara State, not only in Zamfara State, all over the country. After we restore security, we will make sure your businesses and agriculture sector of the economy is revived. We will also ensure that we open the land borders between Nigeria and our neighbors. And we will work with the private sector to revive the railway network that connects Zamfara with other parts of the country so that commerce and trading can resume. We also promise to make sure that after tackling security, your agricultural sector and industrial sectors are revived in this state so that we can have jobs for young men and women. You know that I promise I'm going to set aside 10 billion US dollars. This money will go to our young men and young women to set up enterprises and businesses so that they can employ people in their state. We want to thank you very much indeed for your support. Thank you.
Jama'a, ladies and gentlemen, national chairman of our party, the youth of Zamfara, they contributed money together. They started this contribution last week when they heard that we are coming for this rally, from 100 naira to 50 naira to 200 naira. They have put together 1 million naira. And now they are going to present the check to Atiku Abubakar and Okowa. Jama'a, matasan Zamfara sun haɗa kuɗi daga ₦100, ₦200, ₦500, an haɗa miliyan 1. Matasan Zamfara za su ba Atiku da Okowa wannan gudunmawar. A yanzu zan kira Abdallah ya yi wannan presentation na check 1 million naira.
PDP! PDP! Ina matasa? Ina matasan Zamfara? Ina matasan Zamfara? Alhamdulillah, a madadin matasan Zamfara, matasan jihar Zamfara, masu kishin PDP, masu gudun yunwa, masu gudun
Anthem, national anthem, please.
Kun ga na yi da wannan ko hannu na ba su rawa ba, hannu na mai rawa.
Hannu baya rawa! Hannu baya rawa, kafa baya rawa, kwakwalwa baya rawa. National anthem, national anthem.
Hello, hello. Shugaban ƙasar gobe da yardar Allah, muna mai fatan alheri, Allah mai da kai gida lafiya. Da gwamnan gobe da yardar Allah. A Zamfarawa muna godiya da ziyara da ta musu, Allah saka da alheri. Dukkan abubuwan da aka kaddamar a wannan guri, an gabatar da su cikin yardar Allah. Allah mai da kowa gida lafiya. A inda za da je mu kaɗan. Zamfarawa! Zamfarawa! Dan Allah zan faɗi wani abu da an samu. In na ce amalala, ku ce mai fularin kwance. Amalala! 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 Ba ma san amalala! Ba ma san amalala! To muna tare da ku, Zamfarawa. Allah mai da shugaban ƙasar gobe gida lafiya. Da yardar Allah. Dr. Aslam, muna mata fatan alheri, jagora ce a Zamfara. Mai girma shugaban ƙasa tana godiya da ka zo garinta, uwar ɗakinmu, kainuwa da shan Allah, a daɗe ana yi sai gaskiya, ta jama'a ce, tana maka fatan alheri. Tare da gwamnan gobe, Dauda Lawal, Dr. Aslam Aliyu mai jama'a ce, mace ce mai kamar maza, muna miki fatan alheri. Gashi nan tana rakiya kuna gani, da yardar Allah. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki, Allah mai da shugaban ƙasar gobe gida lafiya tare da jama'arsa. To ga shi nan kuna gani, masu wasa da shanu yanzu za su iya wasa yadda ya kamata a gefe ku ta yi mahauta, muna yi muku fatan alheri. A